Wasu matasa kenan da ke murnar lashe ƙwarya-ƙwaryar gasar ƙwallon ƙafa da aka shirya a garin Agege da ke birnin Legas domin ɗauke musu hankali daga aikata miyagun laifuka cikin al'umma kamar faɗace-faɗace, sace-sace har ma da shaye-shaye da ake kallo a matsayin babbar barazana ga zaman lafiyar unguwanni. Kuma tuni wannan gasa ta fara haifar da ɗa mai ido.
Sanadiyan wannan tournament din shine a yana muke ganin matasa na yawo cikin gari, kuma muna da talent, mun discover talent, muna da potential wanda suke da talent a garin Agege gurin ƙwallo da sauransu abubuwa. Sai muka duba muka ga cewa a bal ita ce competition din da wasan da yake jan hankalin matasa. Daga cikin nasarori da muka samu a yanzu haka, muna da yara guda biyu da a sanadiyan wannan competition din, ɗaya ya samu Japan, ɗaya ya samu Estonia a dalilin wannan competition din kenan. A yanzu haka akwai scouts da suke zuwa kallon wannan wasan. A wannan final da ake buga, akwai yaro ake cewa Ismail, lamba 12, wanda yanzu a haka akwai team inda suka zo suke kallon sa, wanda sun ɗauke shi ma a haka ana gama competition ɗin nan zai shiga camp ɗinsu.
Ina ba gwamnati shawara, yana da kyau dukkan wani unguwa a buɗe wajen wasanni irin wannan. Yana kare, yana hana matasa shaye-shaye da kuma wani abin da za su yi tunani wanda zai aikata su ga abin da zai kau da su daga abin da bai dace ba. To wannan irin wannan waje na wasa yana haɗa kan matasa, yana sa su mai da hankalinsu akan wasu abubuwa wanda ya dace, saboda yanzu ƙwallo ta zama wata sana'a mafi tsada a duniya. In son samu ne, dukkan wata unguwa, ko in ce duk ward, bai kamata a samu ƙasa da filin ball guda biyar ba wanda matasa za su dinga nishaɗi a cikinsa. Wannan shine kira na ga gwamnati Najeriya gabaki ɗaya.
Saboda yawancin matasanmu gaskiya Allah ya jarabce su da ɗan wasu jarabawa na shaye-shaye. To kaga muna ƙoƙarin gaya wa manya, kuma muna fatan ga baki ɗayansu, da wanda muka san da wanda bamu sani ba, Ubangiji Allah karkato da hankalinsu a irin wannan dalilin makafan ƙwallon nan da muke, suna ɗan zuwa muna ɗan shakuwa da juna, muna ba juna shawarwari yanda za a yi abubuwa kuma za su fita daga cikin wannan halin.
Lokaci dai yayi da za a baiwa waɗannan matasa cikakken goyon baya domin su samu ci gaba a fagen tamola a duniya.
So abu da zan faɗa ma iyaye, su dinga ba yaran su support ɗin abin da suke so a rayuwarsu, su ba su wannan daman, because yawancin iyaye ba sa ba yaran su wannan daman. Sai ga yaron ya taso da abu, sai a kobe shi, sai ga yaron abun zai fita a ran shi. Ya kamata su mai da hankali a kai, saboda sana'a ce wanda ana samun ci gaba, kuma abu ne wanda ake alfahari da shi. Yau in namu ne yayi gaba, shine yake kan gaba, farin cikin mu da kuma karuwan mu ne.
Matasan dai sun nuna azamarsu domin ganin cewa burinsu ya cika a rayuwar tamola, yayin da suke cike da fatan wakiltar Najeriya nan gaba a gasar ƙasa da ƙasa.
Gaskiya ina so in yi nisa a ƙwallon ƙafa sosai, insha Allah.
Idan ka ce nisa, me kake nufi? Kana nufin ka je ƙasashen Wa Najeriya?
Ƙasashen waje ba. Eh, ina so in wakilci ƙasa ta Najeriya ba, ina so in je ƙasar waje in buga bal, insha Allah.
To ya zuwa yanzu kana da wata ƙungiya ce ko kuma team fitacciya da kake buga ƙwallon ƙafa a ciki?
Eh, ina da SBS.
A ina take?
A nan Agege Anwar Islam, a nan muke train.
Kana ganin a inda kake din akwai yiwuwar za ka samu damar ka fita waje ko kuma ka kai ga matakin ƙasa?
Insha Allah, ina da nan assurance din Allah da zan je ƙasar waje, insha Allah.
To gwamnatin ƙaramar hukumar Agege ta turo wakilinta domin ƙara zaburar da matasan bayan ta gamsu 100% kan muhimmancin shirya irin wannan gasa a cikin unguwanni a garin Agege.
Well, we feel delighted, and today I'm here to represent the executive chairman, Honorable Abdulgani Ovino Obasa.
Yake cewa na ji daɗi sosai, na zo ne domin wakiltar shugaban ƙaramar hukuma Honorable Ganiyu Vinod Obasa. Wannan ba abin mamaki ba ne saboda Agege na bunƙasa a fagen tamola. Kuma dai kamar yadda kake gani, shugaban ƙaramar hukumar shine shugaban bunƙasa harkar ƙwallon ƙafa a Lagos. Yanzu haka da nake magana da kai, akwai wata babbar gasa ta daban da ke gudana a makarantar firamare ta Keke, inda shugaban ƙaramar hukumar ya gina irin wannan filin wasa ga matasan garin Agege. Muna jin daɗin yadda harkar wasanni ke bunƙasa a Agege. Shugaban ƙaramar hukumar masoyin ƙwallo ne, shi yasa yake yin duk mai yiwuwa domin ganin harkar ƙwallon ƙafa ta bunƙasa tun daga matakin farko a Agege.
He's doing everything to make sure that grassroots sports is developed in Agege.
To a ɓangare guda, haɗaɗɗiyar ƙungiyar Arewa a ɗaukacin jihohin Yarbawa ta halarci wasan ƙarshe na wannan gasa tare da ba da gudunmawar naira 200,000 domin tallafawa waɗannan matasa.
Abin da ya fi burge ni shine na zo na ga kan matasa a haɗe, na ga kan matasa a haɗe, abin da yake yawan ainihin tarbiyyantar da mu akai cewa dole mu matasa mu haɗa kanmu. A wannan guri idan ka duba za ga matasa ne zalla, babu rigingimu sai nishaɗi. Ga ainihin 'yan ƙwallo ƙwararru suna buga wasa, wanda yana nuna cewa a cikinsu wata ran zaka ji an ce ga wanda za su buga a ƙasa, ga wanda suke buga club size namu. Kaga an samu ci gaba, ma'ana babu wai shaye-shaye. Nan da na zo ban ga alamun shaye-shaye ba. Duk nan wurin babu inda na ga an yi shaye-shaye, ban ga ana zage-zage ba, ka gane? Saboda haka wannan abu ya burge ni.
Yaran nan sun yaba
Akwai dai buƙatar hukumomin arewacin Najeriya su yi koyi da irin wannan tsari tare da bashi muhimmanci sosai, musamman ma a wuraren da ake fama da faɗace-faɗacen daba ko kuma sara suka ko kuma dai shaye-shaye, domin karkato da hankulan matasan da ake cewa su ne manyan gobe.
RFI.